Sun yadda ba akwai Allah. Ba su ba taɓa samun saɓani da su ba akan cewa babu Allah ko akwai Allah. Su sun yadda akwai Allah, kuma sun yadda Allah sama yake. An ga kawai abu ɗaya aka yi saɓani da su shi su ba su gamsu wannan gumakan nasu da su Lata, su Uzza da waɗanda suke giwaye da Ka'aba sun kai 360 da yan kai, a ce wai yanzu duka a rubuza su, a ce Allah kaɗai za a mutu. Har suka Allah ta'ala ya kayo abin da suke cewa aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Su shine ma suka ce abin mamaki ne, allolinmu sun fi 500, kuma a ce wai Allah abin bauta ya zama ɗaya kawai. A ce a wannan abin mamaki ne, wannan ba zai bayi ba. To kun ga sun yadda akwai wa ma na abuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa ne, haka suka ce. Su suna bautan gumakan nan ne dan gumakan su ƙara sada su zuwa kuma ga Allah. So ba su musanta akwai Allah. Shi yasa wani karan zaka ji suna rantsuwa da wa? Da Allah, kafiran Qurayshawa. Shi yasa ko lokacin da Abrahata, lokacin da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a shekarar giwaye, da ya zo lokacin da zai rubuta Ka'aba, ai Qurayshawa ce mun suka yi wannan ɗakin akwai ne shi, shi zai kare kayansa, amma dai kai ya taba musu raƙumansu da dabbobinsu, su suna roƙon wannan ya bar musu, amma ɗaki ya je ka mai rubuta shi zai ga wanda zai kare shi. Kuma haka ya faru, ba su iya kai ba. Sai da Allah ya bani labarin sai ya ce sai su koma yanzu ka san karbani, sai su koma kaman karbani. Allah ya ce faja'alahum min ka asfin ma'akul, karmanin na wanda aka cinye aka tattake shi kawai. Kun gane? Da ya faɗi wannan kalmar cikin waƙensa, Usmanu bin Mas'ud, tun da shi yanzu mumini ne ko, kalmar da ya faɗa su kuma sha ba su gane abin da kyau ba, tun da ba su da tauhidi, kai tsaye sai ya ƙara dawowa shi kuma sai ya tsaya. Fa qultu, ya ce Usman ya ce sai ya ce masa sadaka sadakta, wannan magana da gaggawa gaskiya ne, ya kamata a rubuta ta da zinari. Ashe alhaqqu maqbulun wa in jahilin ko wa in kafirin ba. Gaskiya in dai gaskiya ce kawai, ko gawa ta fito gaskiya ce, kace gaskiya ce. Kun fahimta? Sai ƙara biyowa da wani bayani a baya. Fa'atba ya ƙulu, ya ci gaba da cewa wa kullu na'imin la mahalata za'ilun. Ya ce kuma duk wani jin daɗi da ka gani in dai na duniya, ya ce babu makawa, wallahi sai ya kare. Wa kullu na'imin la mahalata za'ilun, duk wani jin daɗi wallahi sai an waye gari wata rana babu. Yana ga mutum yana cikin jin daɗi, yana da date, akwai ranar da za ka ji jin daɗi wallahi ba ya kare. Ko shi ya tafi ya barka, ko kai ka tafi ka bar shi, ko kuma kana raye amma dukkanin waɗansu sanadarai na jikinka da ke sa ka ji daɗi ba za ka ji daɗi wallahi ba. Test kawai na bakin ka ya an gaji da shi ba a ƙara jin daɗi. Sai an kai matakin da in tsufa ya tsufa a kama kwata cikin ka ga ba san ko an kama ba. Kaga babu zancen jin daɗi, bai san sanyi ba ko bai san sanyi. Da ya faɗi wannan kalma, gudu za ku bashi ko kuma me za ku bashi, ko ya tsere a tunanin shi mawaƙin nan. Ɗazu dai shi Usman ya ce masa ya yi gaskiya, excellence ma ya samu. Yanzu ma ga wani ya ce wa kullu na'imin la mahalata za'il, babu wani jin daɗi gaba ɗaya. Tun da ya ce na'imin ya sa na kira, kun gane ma'ana yana nufin ko a ina jin daɗin yake, ta ko ina ne, babba ne ko ƙarami, ko ba bai ce kowane jin daɗi ba. Tun da ya sa wannan ya ce to babu makawa sai ya ƙare. Haka ne? Haka ne?
Guda ɗaya kawai, jin daɗin imani.
Eh?
Jin daɗin imani.
Jin daɗin imani. To da ya faɗi haka sai Usmanu ya ce sai na musanta masa. Fakultu, Usman shi kuma ya ce kazabta. Ɗazu ya ce masa me? Sadakta. Yanzu ya ce kuma ƙarya kake kai tsaye. Kaga dama ana jin wa, dama ana jin haushin shi ko? Inna na'imal jannata la yazul. Ya ce ya ƙarya kake.
Ni'imar gidan aljanna wallahi ba ta kare. Haka ne ko ba haka? A'a, ai ya dawo ba na ce muku ya sa na kira ba, ya ce da imin bai cire kowanne ba, duka ya haɗe. Ko na ina ne, ko fahimta? Da aka ce, inna na'imal jannati la yasu. Jin daɗin aljanna baya kare. Ita ce abadan abidi. Allah kaɗai ya iya haka. Kuma ba a so. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum, lalle ku za ku kasance gidan aljanna kuna cikin shabab, ta samu ku matasa masu ƙarfi a jika. Ya ce wala ta shigo, ba za ku taɓa tsufa ba har abada, babu zancen tsufa, ya kare a duniya, iya duniya ake so. An gani? Sannan ya ce kuma wa an tasihu, za ku ci gaba da zama cikin ƙoshin lafiya 100%. Ka san a nan duniya ba ka iya ce mutum ɗaya da yake 100% nawa na lafiya. Ko dai za a same shi ba a Najeriya ba ko? A duniya ba babu. To, so saboda haka a lahira sai a manzo sallallahu ya ce in kun shiga aljanna za ku samu lafiya gaba ɗaya 100%, ba za ku taɓa samun ciwo ba kuma har abada. Kuma kuna cikin arziki ne jawar salama har abada, ba za ku taɓa talauci ba. An gani? Lokacin da ya gaya masa cewa ƙarya kake, jin daɗin aljanna shi baya ƙariya, fastashaqa labidun ghaizan min kalimati hazihi. Usman ya ce nan take sai ya ji haushi, fushi sai ya kama shi akan kalmar da ya faɗa. Mutum irin shi har akwai wani da ya iya magana da zai ƙaryata shi. Kun gane? Fitacce ne wurin iya magana. Saboda ka waye wannan wanda zai iya ƙaryata shi a gaban jama'a? Sai jin haushi da takaici ya kama shi. Wa ƙala, nan take Labidu ya ce ya ma'ashar Quraishi, kaga shi ma ya sa da kira bai ce kowa ba. Ya ce ya ku taron Quraishawa, in dai har ina da matsayi a cikin ku, kuna sauraron magana na kuma ku taru irin haka, ban ga amfanin ku ba. Wallahi ma kana yu'dha jalisukum, a ce har akwai wanda zai iya cutar da mutumin da kuke zauna kuna sauraron shi, bai kamata ba haka ya faru. Famata hadasa fikum haza, yana mamaki yaushe aka samu irin wannan mutumin a cikin ku. Kaga ya kunno wata fitina ko kuma bai da laifi daman yanzu ya yi laifi, balantana daman ba jiransa ake yi. Faƙala rajulun min alqawm, cikin jama'an da suke zaune suna sauraron mawaƙi, sai wani mutumin ya ce, ba shi ya ce inna haza rajulun safihun min jama'atin sufaha. Ya ce kwantar da hankalinka, wannan mutumin yana daga cikin wawaye, yana daga cikin ƙwararren wawa a cikin jama'ar da muke da su yanzu, wawayen mutane da suka bayyana a cikin mu. Kun fahimci magana shi? Don haka tun da mutum in wawa ne, ai bai kamata ka tsaya ka saurari wa ba. Sun yi ke kwantar masa da hankali. Kan na basu alihata, sun yi watsi da allolin mu lata da zama an yi wurgi da su, balantana kai da. Kun gana ku nufi? Tun da ƙarshen bakurai shi in ya rantse da Lata da Uzza babu abin da zai yi. Zai rantse da Lata da Uzza ce ko jininsa na tsiga sai ya yi kaza kuma sai ya tafi, sai dai ya mutu. Kun gani? Kamar musulmi ne a da, in ya rantse da Allah ba kuma shi ke. Ko ba haka ba? A 19 me? 67. Okay. Ya ga yadda rayuwa take canzawa. Yanzu kuma cikin musulmi 100 idan suka rantse, da kyar a samu 10 wanda fa rantsuwan nan da suke ta tafi. Allah ka rufa masa. Kuma ba a kafara ai ko?
Duk bashin yana nan ashe sai ya je gaba Allah. Ayyukan rantsi sai ka yi kafara. Haka ne. Shi yasa ba a san kama sunan Allah. Yawan kama sunan Allah na sa girman Allah na fita daga cikin zukatan musulmi. Bai kai ga kama sunan Allah bai kai magana. So duk ranar da aka ji ko ka kama shi, to lalle ba yadda za a yi, al'amarin ya kai ƙarshe. Ai shine abin da musulmi suke a Allah mai girma ne. So daga ba kowace magana ba ce za a yi ta kama sunan shi ana na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, na rantsi da Allah. Kuma ka rantsi da Allah sau 10 a cikin rantsuwar da ka yi babu ɗaya mai kyau. Kun gane? So kaga wanda yana kawo kai a gaban idan ka da jama'a, girman Allah na cirewa a cikin zukatan mutane. Kun fahimta? Shi yasa aka ce ba a san yawan rantsuwa sai in ya kama tilas. Abu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ko na hadisi ne zaka shiga rantsi ba, amma duk in ya rantsi sai kaga hankalin sahabbai sun tashi sun tsaya su saurara. Kun gane? Don haka ya ce sun yi wurgi da allolinsu, balantana kai wa fara dinana, addininmu da muka gada gadin gadin da kakanni da iyaye, a rana tsaka suka ce ba ruwansu da wannan addini. So da haka mutane ne yan tawaye. Fala ya zannaka qawlu, kar wannan magana da yayi ya bata mare, ka kwantar da hankalinka. Duk wannan abin da ake ana rarrashin waye mawaƙin dan kai ya ci ya gane musuwa, ya ce ya yi yajin waƙe ba za su ƙara jin album ɗin shi ba daga nan har wata 2. In ko suka saki haka ya faru, waɗanda ba Qurayshawa ba za su je mu Qurayshawa zango, lalaci ya same su, ba su da wanda zai kare su ke. Mun gane? Kamar wani mawaƙi ne a fatin wa ya ce yanzu shi ya yi tawaye ya barwa APC ci ko PDP. A lokacin da farkon abubuwa ke yaji, Buhari ya taho da rara rara ke ta yi daidai wannan tsakan lokaci, sai rara ya ce ya janye ya koma wurin ba za a ji zafi ko ba za a ji ba? Mu ba ka so ka ce sai ya an ji aka ji zafi. Haka ne? Eh? To kamar haka ne. Don haka wa faraku dinana fala yaghizannaka qawluhu. Wannan magana da yi kan ta bata maka rai, amma duk da haka sun ga hankali shi bai kwanta ba. Fa aqbaltu ala ar-rajuli allazi qala fina wa fi dinana ma qala. Su wani ya ce sai na nuna musu ƙarfin imani, wannan da ke kariya gawa da shi mawaƙin ba ya fara cewa ai wannan wawaye ba ne, wannan kaza ne, ya aibanta musulmai, ya ambata su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ambata addini cikin dubbannin jama'a da suke sauraron sa. Usman ya ce wallahi a gurin na nuna masa kuma zan ba manzon Allah sallallahu da addini musulmai kariya. A daidai wannan lokaci bai tsaya ya duba ya ce yanzu ba ya cire kariya, dama ya ce kariya wa ake ne ba, kariyar Allah. Fa aqbaltu ala rajul, sai na yi facing din shi face to face, shi wannan mutumin da ke faɗa mana maganganu na banza yana ƙoƙarin kare mawaƙin dan ya yadda da shi. Qala fina wa fi dinana ma qala, wanda ya batanci gare mu da addinin mu. Wata la haitu ma'ahu, na fara mayar masa magana, maganganun da yayi na fara warware su. Ina cikin magana ɗaya biyu uku ya ga zai kunyata, masa abin da ya faru. Duk wanda kaga ya ba da kan duka zai da babu hujja. Ya ce ban yi aure ba, falatamani latamatan asalat aini asu. Ya ce sai da na jima'i kau ya daga hannu ya mare marin da ya ne inji Usman, sai da ƙwayan ido na ta fashe, wannan ɗan ruwan mai zafi ya tsiyaye. Marin da ya min sai da ya tsiyaye min da ido gaba ɗaya. Fa ma kuntu ubsiru biha, har abada idan ya tafi ban ƙara gani da wannan idan. Kaga jarabawa ce ko? Ya ce zai yi na Allah kuma zai ga jarabawa.
Ba ku ji bugu da ƙari, sai shaidan ya koro Walid bin Mughira. Shaidan sai je ya tunzuro Walid bin Mughira. Kun san abin da ya zo ya ce masa? Fakultu wa kana al-Walid ibn al-Mughira qariban minni. Yace Walid ibn Mughira ashe ya biyo ni, yana gab da ni a gabansa lokacin da ido na ke tsiyayewa a gabansa, ya ga abin da ya faru. Faltafata ilayya wa qala, sai da ya daga ido ya kalle ni, sai ya ce da ni, inna alayka ya ibn akhi, inna alayka ibn akhi kanat wallahi, inna aynayka ya ibn akhi kanat wallahi ganiyatan amma asaba. Yace ya kai dan uwana, wallahi wannan idan naka ta wadatu daga wannan malin da aka yi mata, tana da abin da zai kare ta daga malin nan. Kai ne ka cire kariyar da za a yi mata har aka bare ta har ta tsiyaye. Me yake masa?
Gori.
Ah, ka san ko gori yana da zafi ko? Gori yana da zafi. Shi yasa Allah ya hana shi. An gane? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata mannan, mannan mai gori. Shi yasa a Qur'ani ma Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas. Kaga hadisi ya magana akan gori. Ita mutum dan adam gori Allah ya ce ba a so. Sannan kuma ya ce kar ku bata sadakokin ku da kyautukan ku da wani abu da kuka yi da yi mutane gori. Zai lalace gaba ɗaya. To yana da zafi a zuciya. Shi yasa ƙarshen abin da kishiya take bawa kishiyar tawa ta yi masa gori, ta yi mata gori. Kun fahimta? Wanda zai sa ta ji zafi. Lokacin da ya faɗa masa wannan magana, tabbas akwai zafi, kuma amma shedan ne, an gane, yake kare yaƙi da shi. Fakultu, bari ku ji magana, ku ji ansa daga bakin mai imani. Duk lokacin da jaraba ta zo, kana yi roƙon Allah ya tabbatar da kai akan imani, kar ka zame. Yanzu idan sa da ya tsaya zai dawo? Ba zai dawo. In dai ido wannan ruwan ya zuba mai zafi, babu wani doctor a duniya, ni dai ba san shi ba, wanda zai iya dawo maka da ido. Amma da yake ku ga wanda suka je Indiya, ga wanda suka je aka ne ko za a iya samu? Babu ko? Ko an sa ma wannan na akuya ne ko na menene ɗin nan? Baya. Ya tafi, ya tafi. Shi yasa da ido ba a wasa da shi. Da kayi haka ji wannan zafi ya lalace ke. Wannan ruwan da ya fito yana da zafi, to an gama, ido ya tsiyaye. An gane? Shi yasa ko cikin Qur'ani Allah ya ce wala aina bil ayn. Kawai babu sakamakon in ka cire mutum ido kawai a cire ma, shine kawai daidai. An gane? Eh. Yana da haɗari. Kuma ido cewa aka yi, duk mutumin da Allah ya jarabce shi da safiyatai idanuwansa ka sai da aka abubuwan ƙauna da so nasa ba abin da ya kai cikin na adam da ƙauna da kyau, ba wanda ɗan adam ya bi nan da zai kare irin ba irin ido. Ko bari nuna ma duk a jikin ɗan adam babu abin da Allah ya mai kariya irin wa irin ido. Kalli wannan gashin fa ba don kwalliya ne kada ya kai shi. In gumi ya taho zai tsaya ga wani nan. Kuna ganewa? Ji fatan da ta rufe shi bayan, kuma akwai glass a jiki saboda haɗarin da ke cikin ido, kuma Allah ya magana a kansa. Shi yasa aka ce duk wanda Allah ya jarabce shi da rashin gani, idanunsa guda biyu ya rasa, to in yayi haƙuri ya bi Allah, manzon ya ce wallahi bai da sakamako sai aljanna. Saboda girman jarabawa. Malam, wata ranar ka dan sufanta, ko yanzu mun gama karatu, in za ka shiga gidanka saura taku 10 ka shiga sai ka nutse ki. Saura taku 10 ka shiga gida sai ka ce bari in nutse ido kwatanta yadda baka yi ke yi. Sai ka nutse ka ce ka fara gani ka gani.
In akwai kwata za a fara. In akwai kwata za a fara.
Ba yana kuka za a fara gani. Ka fa saba gani shekaru ko kana gani.
Amma sai ka kasa tsallake. Abin yana da girma ba, jarabawa ce mai girma. So shi yasa mu gode ma Allah, gode ma Allah. Kuɗi baya sai ido. So Allah ya maka nima ashe da tafi komai kai. Kun gane? Ko da yaushe muna cikin ni'ima. To gashi ya tsiyaye mai ido, babban jarabawa. Kuma ka duba ai inda zaka gane akwai al'amarin shi dan a ciki, kuma jarabawa ce za ta same shi. Daga bani sai ido tsiyaye. Kun gane? Kuma gashi an gaya masa magana ta guri wanda take da zafi, sai Allah ya tabbatar da shi. Sai ya ce masa, ya ce ma Walid bin Mughira, inna ainaika fa qultu bal, sai na ce masa a'a. Maganar da ce wai ido na da yanzu wannan abu bai same ta ba dan tana da kariya, ita take kariya. Sai ya ce masa bal wallah, ya ce a'a ba haka ba, na rantsi da Allah, inna aini as-sahihata la faqiratun ila mil'i ma asaba ukhtuha fillah. Yace baka sani ba, wannan abun da kake gani na fi jin daɗin shi so 100,000 fiye da kariyar da take ƙarƙashin ka. Yace kaga ido na ɗin nan lafiyayyen nan tana buri inda ma ta ƙara samu so 1000 na tsiyayewar wannan da a ƙara yin shi a wannan, in dai akan Allah ne. Kaga ya maida masa ba shan magana. Shi yasa wani sahabi yake cewa walastu ubali ina aqtula musliman ala ayyi jambin kana lillahi masrai wa zalika fi zati ilahi wa in yasha yubarik ala ashwali shirwin mumazzai. Yace in dai kan Allah ne bai damu ba ko da za a yi masa wa. Eh, da ya gaya masa haka faƙala sai ya ce masa, amma duk da haka in ka lura har yanzu wannan abokantakar tasu ta cikin jahiliya yana nan yana bibiyarsa. Sai ya ce masa faƙala halumma ya guna, har yanzu dai ƙofa ba ta rufe ba, da za ka ce ka ƙara dawowa a ƙara komawa ina a gindin Kaba. Fa'ud ila juwari in shi ita, in kana so ƙofa a buɗe take ka ƙara dawowa zan ƙara baka kariya. Fakultu, Usmanu ya ce, na ce inni la a'dilu bi juwari lahi ta'ala juwara. Ya ce ba zan taɓa canza kariyar Allah ba da kariyar kowane ɗan adam. Kun gani? Allah ka ba mu kariyar ka. Ita ce babbar kariya. Wa munzu zalika al-yawm tafiqa azal mushrikina yashtaddu ala Usman bin Maz'un wa yaqsu. To tun da ya faɗa mu Walid bin Mughira haka, daga wannan rana Quraysh da suka ji wannan zancen, sai cutarwar ta ƙara haɓaka a kansa, a kan Usman bin Maz'un. Gobe a shi an tare shi a can an take sa da kyar ya tashi tsaye. Jibi a ce an yi masa kaza, haka suka dinga yi masa. Wa asbaha huwa wa zawuhu hadafan linikayati Quraish. Sai da ya zama su ne target ɗin Quraish a kawai. Ko ina na babaki a gan shi da shi da ƴan uwan nan nasa guda biyu. An gane, da Abdullahi da Qudama da kuma ɗansa. Suka zama target ɗin Qurayshawa kawai. A take su a more. Hadafan linikayati Quraish wa batshihim, da abun cutarwa na damkar su, mimma hamalahu ala an yakuna fi tali'atil muhajirin ila al-madina. Kai, da tsanani yayi tsanani, kar kuma ta yayi hijira zuwa Habasha ai ko karan farko. Ai su ne da suka ji jita jita an ce ai yanzu garin Makka yawanci aksari duk an musulunta, sai suka dawo, ashe ba haka ba. Kun gane? To yanzu da cutarwa ta yi yawa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi shi ma karan kansa ya bar Makka. Saboda Quraysha suna gab da za su kashe shi. Kun gane? Sun zagaye gidansa. An gane? Suna neman ransa. Allah subhanahu wataala ya masa umarni cewa ya fita ya bar garin Makka. Kuma lokacin ya sanar da sahabbansa cewa duk wanda ya samu dama ya sulale ya bar Makka. An gane? An ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa Madina, sahabbai kowa na neman hanyar da zai fita. Usman bin Mas'ud yana da cikin wanda ya nemi hanya.
Wa hunaka shahida ma'ar rasuli salawatullahi wa salamuhu alaihi huwa wa ibnuhu wa akhuhu Badran. Sai gashi ya samu tserewa da shi da ɗansa da ƴan uwan nan nasa, har ma da shi da ɗansa da ɗaya daga cikin uwansa sun samu halartar yaƙin Badar. An gama. A musulunci a duniya babu wani abu da za ka yi ka samu matsayi mai girma wanda ya kai wa Badar. Badar Allah ya ba su daraja ba karamar daraja. Yana daga cikin wanda suka halarci yaƙin Badar. Mutane 300 da yan sha ɗin nan da kai ko 13 ko sha kaza haka malamai suka ce. To yana daga ciki. Saboda su ‘yan Badar ne suna raye, Allah ya ce a gaya musu kafin gajiyar jikinsu ta sauka cewa duk abin da suke so suka ga dama ma ya ce i'malu ma shi'tum aka ce. Allah ya ce su aikata abin da suka ga dama. Faqad gafartu lakum, na riga na gafarta muku. Aljanna sai kun shiga. Duk abin da dan Badar zai yi yana nan cikin musulunci. Akwai wanda badariyu ne, na sha baku labari, yayi abin da hukuncin sa ridda ne, kafirci ne, a kashe shi. Amma manzon sallama ya ce kun manta ya ji yaƙin Badar shike. Kaga ba karamar daraja ba ne yaƙin. An gani? To lokacin da ya hijira ya je Madina, ya fita yaƙin Badar da shi da ɗansa da ɗan uwansa kuma. Fa ablau fi sahatiha asdaq al-bala'i wa akrama. Kuma sun yi ƙoƙari iya mafi cancantan sa abin da ya kamata su ba Allah da manzansa kariya gwargwadon abin da suka iya. Wa addu haqqallahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Sun sauke haƙƙin Allah da ke kansu da haƙƙin manzansa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa kharaju minha ma'al muslimina muntasirina faizin. Kuma daga cikin su ba wanda ya shahada. Sun fita daga cikin su babu wanda aka kashe tare da musulmi. Sai da kira sallah mu ƙara sabo.